Matsala da ta faru wacce take tana da matuƙar muhimmanci mu faɗakar, sannan kuma mu ja hankali kanta tare da gargaɗi da kuma jan kunne.
Dalilin kiran wannan taro, daga bakin jiya zuwa shekaran jiya, na tashi da kiraye-kiraye da dama daga al'ummomi da dama akan wani taimako da na yi niyyar yi akan marayun da suke da buƙatar wannan taimako, kasancewa na Bahaushe kuma Musulmi mai imani. Watanni 3 zuwa 4 da suka wuce, an samu wata mata da ta kira ni ta ƙarƙashin wani dagaci, tana roƙon alfarman taimako akan aurar da yaranta, domin 'yan bindiga sun kashe mata miji bayan sun biya kuɗin fansa. To matan nan ta shiga ɗemuwa, domin kuɗin fansan nan da aka kai an haɗa da kuɗin auren da mazajen ɗiyanta suka kawo. Wannan abu ya ta mata da hankali, ga yaran sun isa aure, ga maneman suna son a yi auren, babu kuma kuɗin auren. Na tausaya ma al'amarinta, na taimaka mata da kuɗi akan aje a yi wannan aure da kuma duk hidiman da za a yi na auren na ɗauka. A dalilin haka ne matan nan ta koma tana ta faɗa ma malamai da sarakuna wannan abin arzikin da na yi mata. Sarakunan nan kuma da malamai suka taso suka zo suka same ni har Mina, suka roƙi alfarma akan yadda na taimaki wannan matan. Suna so dan Allah dan Annabi in ba da dama a nemo iyayen da ke da matsaloli irin wannan da su ba su da daman da za su zo gare ni domin taimaka musu. Na kuma ba su dama, na ce ku je ku nemo su. Suka dawo suka ce ma an samu gidaje ko kuma an samu family, iyaye kusan 270 da ke da irin wannan matsalan. Amma wallahi ana ta ɗage-ɗagen auren, ana ta ɗage-ɗagen auren saboda babu halin da za a aurar da su, mafi akasarin su marayu ne. Ban san yaran nan ba. Na ce to bani da halin da zan iya taimaka ma mutum 270, amma nawa ne ake kayan aure irin na ƙauye? Suka ce min 400,000 zuwa 450. Na ce na ba da ma 500,000 saboda a yi abun a wadatance. Na kuma kawo naira miliyan 50 na basu domin a je a tabbatar da an yi wannan hidima. Malamai daga ƙasashe, daga jihohi ana ta kira na ana sa albarka. Sai gashi daga bakin shekaran jiya na waye gari cewa ita ministan mata na gwamnatin tarayya ta ce wannan abu ba ta yadda da shi ba, gwamnatin tarayya ba ta yadda da shi ba, saboda cin zarafin 'ya'ya ne, cin zarafin yara mata ne, cewa ni ina ƙoƙarin in tilasta yaran nan ne kan aure da dai sauran abubuwa marasa daɗi da ta faɗi. To ban ga laifinta ba, domin addini na da nata ba ɗaya ba ne. A tunaninta cin zarafin yara ne, kamar yadda na ce addini na da nata ba ɗaya ba ne. Na biyu, ba ta ɗauki lokaci ba ta tura mutanenta domin a je a ga iyayen yaran nan, a yi magana da su don a bincike su, tilasta yaran nan aka yi ga aure ko mazajen da suke so ne suka kawo. Na uku kuma su tantance yaran nan sun isa aure a yanda shari'a da addinin mu ya ganda ya koko ba su isa ba, domin wani Child Right Act, wani wane ne, wannan cucca abun gansu ne. Ni Musulmi ne, addinin Musulunci shine farko a gare ni fiye da komai. So idan yaran nan sun cika ka'idodi na addinin Musulunci wajen aurar da su, kuma iyayen nan kuma suka nemi taimako, ga kuma yanayin da suke ciki, suka nemi wannan taimako, na taimaka musu, zan ci gaba da taimaka musu, ba zan fasa wannan taimako ba. Ita ministan yanzu ya rage nata ta taso ta je wannan karamar hukuman ta kirawo iyayen nan da su shugabannin addini da sarakunan gargajiya domin ta faɗa musu wannan auren gwamnatin tarayya ba ta yadda da shi ba, ko kuma ni minista ban yadda da shi ba, muna da wasu hanyoyi da za mu taimaka muku ba ta wannan hanya ba. To ka gante wannan kuma can tsakaninta da ita da su ne, amma wannan taimako da na niyya ba zan fasa ba.
To ya batun bikin da za a yi na wannan aure da da za ka halatta, har yanzu akwai magana halartar bikin?
Eh, abin da ke ciki da yasa har ma aka yi tunanin bikin auren, duk abin da zan yi don Allah ba ni ma son jama'a su sani. A lokacin da na taimaki wannan mata, na gaya maka sama da wata 4 ne, ban kira 'yan jarida ba na faɗa musu. Taimakon kuma da na saba yi mu marayu da sauransu, ban kira 'yan jarida ba na faɗa musu. A yanzu haka a gidana akwai marayu kusan guda 17, yawancinsu ma ban san iyayensu ba. Ta'aziyya zan je in ce akwai yaro ƙarami, in aka ce akwai a ɗauko a bani shi. Yaran nan suna a gidana yau, sai ake kira na baban marayu. Suna zuwa makarantar da yarana suke zuwa, suna cin abincin da yarana suke ci, suna kwana inda yarana suke kwana. To kaga soyayya na ga marayu abu ne na daban.
To saboda haka suka buƙaci, to tunda ko har na yi musu wanga taimako, suna so don Allah a haɗa auren nan wuri ɗaya don in zo in samu auren nan albarka. Na kuma yadda musu da in Allah ya yarda zan zo don in samu auren nan albarka. Amma tun da yanzu wannan abin ya zama abun tsegumi nan da can, aure dai ba za a fasa ba. Amma in je in halarci aure, wannan ba zan yi ba, saboda duba da takardun da ita minista ta aiko da shi na za a kai ni ƙara kotu, ko an kai ni ƙara kotu, an kai ni ƙara wajen wani inspector general of police, duk wannan bai dame ni ba. Don haka na riga na ba da taimako, yanzu ya rage masu ƙungiyoyin addini da sarakunan mu da suka buƙaci wannan taimakon ta ƙarƙashina, na taimaka musu. In suka dama su yi aure, in sun ga dama ga ni dai taimakon da na bayar, na bayar don Allah, kuma Allah ya biya ni.
Kamar yara nawa ne kuke sa ran za a aure?
Yara 100 ne marayu ba, mafi yawansu duk sun rasa iyayensu, wasunsu kuma iyayensu ba su da ƙarfi. An kuma nemi taimako na, na taimaka. Amma ita kwamishinan mata na Najeriya, Ita ministan mata na Najeriya ta ga rashin dacewa haka na.
Minista.
Na to akwai wani tallafi da su wannan community suka taɓa samu daga ita federal government akan wannan matsala?
Eh, to wannan sai ku je ku tambayi ita ministan mata, saboda a lokacin da na ɗauki yara sama da 200 na kawo su Kwantagora, mafi akasarinsu duka marayu ne. Ni na kama musu gida, na zaunar da su, na horar da su kan karatun kwamfuta, kuɗaɗe masu yawa. Yanzu ga suka kuma ci JAMB ɗin nan, ni ne kan gaba wajen neman musu admission, ni zan biya musu kuɗin makarantar, duk makarantar da suka samu na university har su gama. Ina ita wannan ministan take? A lokacin da nake zaga ina kiran malaman addini, ina kiran sarakuna akan kada ku yadda don Allah wanda yan bindiga daɗi suka tozarta su walakanta, ku sa su a cikin gidajenku. Ni zan ɗauki nauyin baku kuɗaɗe kuna kula da su a cikin gidajenku, kada ku bari su koma makaranta ko wani abu. Ina ita wannan ministan take? Yara sama da 300 yanzu ga da ni ne ke ɗaukan nauyin kuɗin makarantarsu a jami'o'i da kwalejin kimiyya. Ina ita ministan nan take? Bala'in da ƙasanmu suka shiga shekara sama da 8 ana kashin su, ana walakantar da mu, ina ita ministan take? To amma duk da haka muna godiya ga shugaban ƙasa da gwamna, saboda dalilin wannan gwamnati, tsakani da Allah, mun samu sauƙi, mutanenmu sun koma gona, an samu kwanciyar hankali da natsuwa, sai ya samu harkan aure ma ya taso.
Daga ƙarshe, Speaker, kai lauya ne masanin shari'a, daga cikin dalilan da ita ministan nan ta bayar, ka gamsu koko yana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya?
A to kuma ai wannan sai mun haɗu a kotu. A wannan sai mu haɗu a kotu ai. Ai za ta san da wanda take yi. Sai mu haɗu a kotu wannan.
Allah taimaka.
Domin wani abin da ya faru hari ne, sannan kuma attack ne aka kawo ma al'ummar musulmi da kuma addinin ta gaba ɗaya. A wanda suke bibiya da kafafen sadarwa na zamani a 'yan kwanakin nan sun ga wani bayani da Malam Daurawa ko wani ɗan majalisa a jihar Niger. Asalin yadda abin ya faru shine akwai wata mata, wannan matar, wannan dai matsalar tsaron da muke ta fama cewa Allah ya kawo mana ta. Aka yi kidnapping ɗin mijin. Da aka yi kidnapping ɗin mijin, suka ce sai an ba su naira miliyan 1. Aka kukuta aka ba su naira miliyan 1, suka sake cewa sai an ba su wata naira miliyan 1. Ta daidai lokacin akwai kuɗin aure da aka kawo na 'ya'yan shi mutumin da ke hannu. Haka aka sake kukutawa har da kuɗin auren aka ɗiba aka je aka kai musu. Bayan an kai musu kuma suka kashe mijin, suka kashe uban. Sai ya zamanto su wayanda suka ba da kuɗinsu na aure, da aka ɗauki lokaci sai suka zo suna magana cewa to ba fa zai yi ba a karɓi kuɗinsu da sunan aure kuma ya zama maganan aure har yanzu ba labari. Da aka uwar sai ta rasa ina za ta saka kanta, sai ta zo ta samu shi wannan wato ɗan majalisa a jihar Naija, ta koka masa cewa ga halin da take ciki. Da kuma ya yi bincike sai ya gane cewa abin da ta zo ta faɗa mai da gaske ne, ba ƙarya ba ne. To daga nan sai ya ce abinci komai masu matsala irin nata waɗanda lokaci ya yi suna so su aurar da 'ya'yansu, amma yanayi na rayuwa ya sa an rasa yadda za a yi. Bayan ita ya taimaka mata, ya ba ta kuɗi ta aurar da 'ya'yan. To daga nan ne sai aka binciko, ina ganin yara 200 da wani abu. To a ciki sai aka ɗauki mutum 100, aka je aka binciko cewa za a yi musu kayan ɗaki a 300,000 da wani abu.
Sai ya ce to tun da haka ne, bari kawai kowa a sa 500,000 500. In kuka ɗauki mutum 100, 500,000 500 ta musu 100, nawa kuɗin zai baka? Miliyan 50. Daga nan gwamnan jiha iji labari, ya ce shi ma zai shigo, zai ba da tashi gudunmawa. Idan an yi aure zai ba kowa jari na 100,000 don a ƙara. To ita ministan mata tana jin labari, sai ta yi sai ta ce wannan auren da za a yi ba zai yi ba, saboda wai taka haƙƙin ɗan adam ne, wai cin zarafin yara ne. To wannan abin da ita wannan ministan mata ta yi, hari ta kawo ma musulmi da musulunci. So cikin abin da ya burge ni, na ga yadda shi wannan ɗan majalisa ɗin, ko an ce shine shugaban majalisa a jihar Niger, yake alfahari da cewa abin da yasa ba zai damu ba saboda shi musulmi ne, ita kuma ba musulma ba ce, addinin shi daban, nata daban. So haka muke so ya zama to da mutanenmu suka samu kansu, su yadda cewa su musulmi ne kuma wakilan addinin musulunci ne lallai. Sannan kuma ya faɗi cewa yana taimaka ma marayu. Taimakon da yake wa marayu, muna roƙon Allah ta'ala ya shiga lamarinsa ya kuma taimake shi. To abin da nake so in ankarar abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, a cikin alƙur'aninmu, maganar a taimaka a aurar da mutane asali umarni ne na Allah. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a suratul Nur, shi ice wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Mun sha bayani cewa a munasabobi akwai matasan da zaka ga kullun suna da sana'ar da za su fita su yi fafutuka, amma tara kuɗin auren ne zai zama musu wahala. To in akwai gwamnati ta taimaka gurin a yi musu aure, suna da sana'ar da za su yi, da Allah aure zai riƙu ko ba zai riƙu ba? Banna za ta ragu a bayan ƙasa ko ba za ta ragu ba? Za ta ragu. Ita wannan ministan matan da take magana, duk mutumin da ya san Abuja, akwai hanyoyi da yawa a nan a Abuja wanda mata ne za su je su yi wanka bayan sallar mai isha'i, su zo su tsaya da jakukunansu suna jiran ka wanda zai ɗauke su ya je ya fasikanci da su ya biya. Wannan ita a matsayinta, wannan speaker sai kun wace ce take ƙara ne? Babba ce take ƙara? So ban san me yasa take ƙara ba ne.
Yawa ƙasa ita ne.
Eh, ya daina yanzu ko?
Eh, ya daina, amma za a sauke ta. Ba zai zauna ba shi.
Ba zai zauna ba. Ba shi kawai a haka. A da aka yi zamanto duk mutumin da ya san Abuja ya san akwai hanyoyi mabambanta wanda bayan sallar isha'i kusan kace mace tsirara ne kawai ba za ta tafi ba, ya zama ba riga ba wando a jikinta, amma kusan yadda ka san tsiraran haka suke. Wannan ba cin zarafin 'ya'ya mata ba ne. A nan garin zan faɗa kuma zan faɗa hanyoyin. Idan a cikin garin Kaduna kake, in ka bi ta bayan Murtala Square wajen Maharaja wanda zai kai ka wajen majalisa, ka dawo wannan titin a nan fitukunna a fara ta nan, daga nan kan Murtala Square junction ɗin da zai kai ka majalisa ya je ya zagayo da kai ta nan hannun da nan hannun a nan garin Kaduna, bayan isha'i mata na zuwa su je su tsaya gurin suna jiran wanda zai ɗauke su. Idan ka taho nan wajejen ai dama shine nan, in ka tafi, idan ka tafi kan Napolon, tun daga in ka haura gadan nan ka gangara, abin ya kai ka haccan inda za ka ɗauka ka yi Malali, sannan ka dawo nan ka yi Katur Islamic Learning Center, sannan wancan layin na kafin, duka mata ne ke tsayawa a nan garin.
To kusan fa jihohinmu mafi yawanci suna fama da irin waɗannan matsalolin. In ka je Kano akwai, in ka je ina ne akwai, amma duka wannan ba a ci zarafin 'ya'ya mata ba sai da za a aurar da su, lokacin ne za a ci zarafin wa 'ya'ya mata. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya da kuma duk wani wanda yake jin shi musulmi ne, cabinet ne a cikinta, iya abin da muke kyautata zato, babu wata gwamnati da musulmi suka yi mata gata wajen ba da lokacinsu da zaɓenta da kawo ta kamar wannan gwamnatin. Babu. Ɗaya kenan. Sannan a iya kyautata zaton da muke yi, shugaban ƙasa Bola Tinubu babu yadda za a yi yana musulmi ya yadda a yi fito na fito da abin da yake da alaƙa da musulunci ne, don wannan abin ƙulla rigima ne da fito na fito da Allah da musulunci ne. Irin waɗannan mutanen da gwamnatin tarayya take ba su muƙami, to muna sanar da gwamnati, wallahi cikin abin da yake bayyana shine balma hasali so suke gwamnatin ta samu matsala, ta samu cikas, ta faɗi. Dan ba yadda za a yi a irin halin da Najeriya take ciki, a yadda ake ciki, a zo za a yi abu ta zo ta yi attacking ɗin musulunci haka da musulmai irin wannan, ka san ba tana neman wa gwamnati maslaha ba ne. Ita wannan ministan bala'i take so ta nema wa gwamnatin tarayya a halin da ake ciki. Sannan yanzu ɗazun nan na ga wani ɗan uwa Malam Sani Alƙasim daga Abuja, an je an saci yaran musulmi ƙanana. A ciki akwai yaran da wasu ko yaye su ba a yi ba, da famfas a jikinsu, ƙananan yara. An riddantar da su, an canza musu suna, ba a ma gane daga no location suke ba ba. Kuma wanda suka sace su masu addinin da ba namu ba ne. Ita wannan ministan matan, wannan abin da aka yi ba shi ba ne abin da za ta tashi ta tare an ci zarafin wa mata. A'a, sai wai dan yanzu za a yi aure. Auren nan ba fa auren dole aka ce za a yi musu ba ba. Ba su da hali ne aka ce bari a taimaka a yi mai a aurar da su. Eh, tunda ai akwai human right a yankin, in wata ce ta zo ta kawo ta ce gashi za a yi mata auren wa auren dole, ana da damar a yi mai wacce duk ta ce ba ta so za a aura mata wani. Ko mu ma a addininmu na musulunci bai da auren dole ba ga duk mutumin da bai jahilta addini ba. Sannan kuma yayin da suke maganan auren wuri, dala in tambaye ku, a Najeriya ana zina wuri ko ba a yi? Me yasa suka matsa akan in ma auren ba ma? Kuma inda bincike ya nuna wayannan yaran shekarunsu bai kai nawa ba na aure, ba inda bincike ya nuna haka. Ba ƙananan yara ba ne, ballantana a ce ai shekarunsu bai kai nawa ba, sun isa auren dama already. Abinda za a aurar da su ne za a yi auren babu, sai Allah ya kawo wasu bayan Allah su taimaka gurin a yi mai. A ita ga ta ministan mata sai ta fito an ci zarafin ɗan adam, wai wannan keta ‘yancin mata ne. Amma a yi zina wuri da mata da duk gidajen fasadi da ke Najeriya, wannan ba keta mutuncin ‘ya'ya mata ba ne, wannan daidai ne. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya, wannan matar a matsayinta na ministan mata da ire-irenta, wallahi farko tukunna ta kawo ma musulmi hari da kuma addinin musulunci hari. Abu na biyu shine wannan gwamnati da al'ummar musulmi suka haɗu suka yi mata gata gurin kawo ta, ta zira ido ga irin waɗannan da za su zo su yi attacking addinin musulunci da musulmi, daga ƙarshe abin ya koma zuwa ga gwamnatin tarayya. Wajibi ne gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki a kanta da duk ire-irenta. Dan Bahaushe ya ce ana wanke tukunya dan gobe. Sannan kuma duk wani wanda yake da ikon ya fito ya magana akan wannan matar tun da gobe Juma'a, da wanda zai yi firi kuɗi ba, da wanda zai yi kuɗi ba, ko huɗu ba ka ba duka za ta ƙunsa ba, ka samu minti 4, 5 ka aika saƙo a matsayinka na malamin addini. Wajibi ne wannan matar sai an mata haka. Sannan kuma daga ƙarshe muna addu'a Allah subhanahu wata'ala muƙamin da take kai Allah ya sauke ta akan shi, Allah ya aje aya akan ta. Kuma wannan addu'a duk wanda saƙonmu ya kai mai, wallahi mata addu'an nan, Allah ya sauke ta daga muƙamin ta immediately, sannan Allah ka nuna aya akan ta. Amma wannan matar Abin da ce kai tsaye a takin ɗin al'ummar musulmi ce da musulunci. Ai a ƙasan nan an yadda akwai addinai guda biyu, ko? Idan ita ba mu sani ba nata addinin ba shi da tsari da ƙa'ida gurin yin aure, to mu namu addinin yana da wa? Yana da shi. Saboda haka yanzu ya rage nata da malamanta can su suka ja. Saboda haka wannan ɗan majalisa muna masa addu'a daga nan bi asma'illahi husna wa sifatihil ula, yadda ya ɗauki dukiyarsa ya sa don ya taimaki bayan Allah, Allah ka taimake shi, Allah ka tsare mutuncinsa, Allah ka tsare imaninsa, Allah ka amintar da shi daga kowane irin tsoro duniya da lahira, Allah ka hana shi jin kunya, Allah ka hana shi wulaƙanta, har da shi da gwamnan da suka yunƙurin wannan aikin alkhairi. Ita kuma muna roƙon Allah, Allah ka ajiye aya a kanta. Shikenan abin da take ji da shi na ƙarfin mulki, Allah ya rusa ta. Shikenan kawai Allah ya sauke ta, Allah ya sa ta zamanto fira, abun fira gobe ko jibi ba tare da abun. Wannan shine saƙon da za mu aika daga nan. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Sannan sai abu na biyu bayan wannan, ita wannan mun gama da ita. Na san da yawa yawan ku kun samu labari, shi ma a Kano ya faru. An waye gari wani ya ji ya siyo fetur, ya zo ya mamaye mutane a masallaci, ya bulbula fetur ɗin, ya kulle ƙofa ta waje, ya banka masallaci wuta. Yau Asabar jiya aka yi wannan a Kano. Yanzu ana maganan cewa a masallacin mutane sun kai wajen mutum 40. Yanzu abin da BBC suka saka rahoton su na ɗazu cewa mutum 11 sun mutu. Da asuba fa ije isuwo fetur, ya zo ibulbula fetur ɗin ta waje, ya koma ya rufe, sannan ya banka wa masallacin wuta. Mutanen gari da suka ji abu ya tashi sun ɗauka ko bam ne ya fashe. Aka ji aka kira 'yan sanda, sai da aka zo aka ga ba bam ba ne, ashe wani ne zai kunna ma masallaci wuta. To ina so shi ne dalilin da ya sa ku ga muna faɗa muku cewa wannan matsalar da take damun yankin nan namu, abu hanyar da ya dace na maslaha. A zo bala'in kullum kana talaka akan ka zai ƙare. Da wannan abin ya faru yau, kuna ganin inda wata al'umma ce ba ta musulma ba a ce aka samu aka ja kai mata wannan, da Allah yanzu da yanzu duk duniya ba ta ɗauka ba. Wallahi da yanzu manyan ƙasar nan kaga ana ta aiki saƙo, ana ce wannan abin da aka yi ta'addanci ne, ba a kyauta ba, muna jaje. To ka je ka bincika ko jihar da abin ya faru a awa 23 da 4 daga jiya zuwa yau, ko a jihar ba na tsammanin gwamnan jihar ya fito ya yi magana akan wannan abin da ya faru. Amma lokacin da aka samu kuskure gas ya tashi, kun sani a baya da gas ya tashi ya yi ɓanna, dala al'ummar da abin ya shafa a wannan gurin ba sai da aka ba su kuɗi ba aka lallashe su a matsayin hasarar da suka yi. To nan ko jaje ba za ku samu ba. Shi yasa in mutanenmu ba su fahimci cewa ba rayukansu ba komai bace a wajen mafi yawancin waɗannan mutanen, wallahi kuna da aiki, wallahi tallahi kuna da aiki. To yanzu an zo an yi fira da shi, shi wanda yi, an ce kana nadama, ya ce to bai dai sani ba ko nan gaba zai yi, amma dai yanzu baya nadama. Kana shan wani abu? Ya ce bai shan komai. To kana da taɓuwar hankali ne ko kana da aljanu ne? Ya ce to watakila ba mamaki sai an bincika. Haka ya ce, kuma ya dake ya ɓata rai. Amma abin da aka fara fitar da rahoto, ɗaya daga cikin abin da ya haifar da wannan matsalar, inda masallacin yake yana haɗe da gidan da inda aka ce abin ya faru. Daga ciki shine akwai gado da ya kamata a raba a bashi, aka ƙi bashi. Shi kuma kawai ya ga ya kamata bari ya tare masallacin da wanda yake ɗan gidan da wanda ba ɗan gidan ba, bari kawai ya banka ma masallacin wuta. So kuma a wannan wallahi za ku fahimci duk lokacin da Allah ya tsara ma al'umma tsari a matsayin tsari ta ƙibin shi, wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Ku duba ku gani, Mafi yawanci gidaje yanzu idan aka mutu, yadda ake fama da matsala ta zalunci wajen rabon gado. Idan babanka ya mutu, in ba daɗewa, in ka zo ka ce a raba a baka naka, sai wani ce baka da imani, ba kama damu da rasuwar baban ba. Bayan ko tun kafin baban ya mutu, shi Allah ya riga ya tsara in an mutu kowa ga haƙƙin da za a bashi. Kuma duk abin da yake yana da alaƙa da kuɗi, Allah ke ɗaukar nauyin rabawa da kan shi, wani a bashi kaza, wani a bashi wa, wani a bashi kaza. Wannan mu da muke hidindimun jama'a da mutane, wallahi mun san irin matsalar da ake fama da ita na zalunci wajen a mutu. In akwai babba a gida, daga nan sai kaga ya hau kan dukiyar, ya yi kane kane, ya hana kowa haƙƙin shi, shikenan zalunci sai ya shiga. To haka aka faɗa, aka ce abin da ya faru kenan yana daga ciki. To yanzu wannan abin da ya faru, cikin abin da yake haifar da ɓannan nan kuma yake sa ɓannan nan tana ci gaba, ya kamata a ce 'yan majalisu a jiha, kowace jiha, musamman a nan arewa, su yi doka lokacin duk da za a samu wani ya kashe wani, ya tabbata ya yi kisan. Ba magana ba ce ta wai a je kotu a ɓata lokaci ana wa ka yi kisa, ka yi ikirari da kanka ka yi me, to ba magana ba ce ta aje a yi dawo ko. Ya kamata abin ya zama doka, da ka tabbatar ka yi, to yi gaba kai ma. Wallahi in ana yin haka, to abin zai yi me. Amma wallahi tallahi a kashe mutum, yanzu ku duba ku gani kisan da aka yi ta yi a baya. Wannan yarinya ya ɗaliba 'yan makaranta da aka kashe, lokacin da minista da mataimakin shugaban ƙasa da wane ne da wane ne, duk ba sai da aka je gidan aka yi ta'aziyya ba. Daga ƙarshe wanda ya kisan nan, saboda waccan hanyar da aka bi, bayan ga bidiyonsa na farko ya ikirari shi yayi, ga hanyar da ya kisan, an je makaranta an tono ta, daga baya ba ya zo ya yi deny ba, ya ce ba shi ba. Me ya janyo wannan? Ba ta lokaci da ake. To ɗaukar ran ɗan adam da aka yi bai da kowace irin ƙima shi ke sa kaga wani ya yi kisa, babu abin da aka yi, gobe ma wani sai jibi ma wani mai. Shi yasa addinin musulunci Allah kaga ya ce mana walakum fil qisasi hayatu ya ulil albabi wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Haka Allah ya rubuta, da ka kashe wani ta tabbata kai, to kawai kai me kai gaba, sai al'umma ta zauna la. Ai kuna kallon yadda ake a Saudiya, eh, kaga wani wallahi. Shi yasa ina mamakin wallahi malam yadda mutum zai zauna yana aibata hukumomin Saudiya. Ka duba nan ka gani, dan hakimi ba dan abin nan ba a nan zai yi wani abu da kai da shi, amma wallahi sai an nuna maka shi yana da alaka da gwamnati, kai baka da alaka da kowa. Amma a can dan gidan da yake da alaka da sarautar ƙasar gaba ɗaya, wallahi in ya je irin wannan laifin, in masu haƙƙi ba su yafe ba, wallahi bai hana a zo da shi gaban mutane ana kallo, a ɗauko takobi ga yawa jini na wuce a sauke kan shi. Eh, kowa yana kallon abin da suke. To kai da kake shugabanninka suke da wannan muguwar matsalar ma, wai kai ne za ka tsallake su ka yi me ka yi tanto kama ji da naka matsalar mana. Eh, tunda adalcin da ake ƙoƙarin kwatantawa a can, da an samu rabin sa a nan, da wa'annan rigingimun da wa'annan matsalolin ko kwata da ba su mata so ba. Ba ce maka aka yi ba sa kuskure, wallahi suna yi, saboda ai mutane ne bawa ba. In ka yi faɗi kuskuren, to in ka tashi za ka yi bayani, sai kuma ka yi balance. Ran da kuma suka yi daidai, sai ka faɗi a nan gurin da nan gurin sun yi daidai. Na faɗa na ce kwanan nan yanzu a Kano aka samu irin yaran nan da ake haifarsu mutum biyu a haɗe lokaci ɗaya. Tun daga nan Kano aka ɗauki nauyinsu da wanda suke da alaƙa da su da jirginsu. Yanzu wannan organization ce aka kafa, sun fi shekara 30 suna aikin nan, cewa duk inda aka samu wannan issue ɗin a duniya, ba wai a Najeriya ba, a duniya, in dai an samu wannan issue ɗin, an haifi mutum biyu a haɗe, namiji da mace ko namiji da namiji ko mace da mace, a je a ɗauko su daga ƙasar da suke da kuɗin jirgi da kuɗin komai da kuɗin aiki, har da ihsani ma in an gama musu aikin, a zo gwamnatin Saudiya ita za ta yi aikin a gama ta mayar da su. Amma wani duk irin waɗannan abubuwan ba za ka taɓa ji a bakin shi ba a matsayin ana wani abu nawa. Duk sanda zai buɗe baki ya magana sai dai ka ji suka. A'a, ai balance.
In ka faɗi nan gurin an yi ba daidai ba, ya tabbata ba daidai ba ne, to nan da kuma aka yi daidai sai ka yi me? Sai ka faɗa. To yana cikin abin da suke na daidai shine idan wani ya taka doka ta hanyar kashe wani, wallahi bai sa su ɗaga mai ƙafa ko yana da alaƙa da ɗan waye. Kuma in za a yi, ba a ɓoye ake ba, a fili ake zuwa, kaga an sun kuyar da mutum, kaga wani ƙato ya ɗauko takobi wanda ake ce mai ga yawo jini na wuce. Wallahi in yadda kikan ya fita fit, sai dai kaga sai dai farin kafin jini ya bayyana. To abinda ba a fili ake ba, kana ganin an sauke ma wani kai, kai gobe ka tashi kai gangancin ka ce bari ka je ka kashe wani. To amma an waye gari ƙasa ce, wani ma sai ije ya kashe wani, a kai shi prison shekara ɗaya biyu, sai a ce an tafi wa mutane afuwa, sai ka gan shi yana cikin wanda shi ma an mai afuwa, ya dawo ungoku. Wataƙila ya kashe babanka, ya kashe wanka, ko ya kashe ƙaninka, sai ka ji an ce ai zargi ake yi, ba tabbas, to kuma yana cikin wanda an mai afuwa, an sako shi, kuma gashi kana kallon shi. Ya za a zauna lafiya? Ba za a taɓa zauna lafiya ba. Allah ya sa mu dace. Wannan shine shawarar da muke bayarwa. Mu tafi littafi. Wa fil babi